Jiya a gidanki Alhaji ya kwana?
Ai ni rabona da Alhaji tun wancan satin.
Yaushe rabon Alhaji da gidanki?
Ni yaushe rabona da in ga Alhaji?
Tun kana raba mana kwana Alhaji, yanzu ga baki ɗaya ka ƙaurace mana, ka dawo nan gidan ka tare?
To da me muka rage ka ne Alhaji?
Da shayi.
Shayi kuma? Haba Alhaji, yanzu wani irin shayi ne ba mu taɓa dafa maka shi ba?
Almufid Black Tea.
Almufid Black Tea.
Kwarai kuwa, domin samun nutsuwa da kuma wartsakewa a kowane lokaci.
Kai sarkin mota, kai ma nan ka gudo.
Hajiya, inda annabi yake nan ne Madina. Almufid Black Tea duniya ne.
Za ku iya samun Almufid Black Tea a dukkanin wajen wanda layi da ke faɗin ƙasar nan.
Almufid Black Tea.
Sanya raina yana kuna domin kin haɗa kai da magautana, in na biyo hanya su yi zumuɗina.
Wani tunani ya zo mu.
Kamar na me fa?
Anya Nawaz bai san da ita ba?
Me yasa ka ce haka?
To ai na ga shi likita ne. Ta iya yiwuwa patient ɗinsa ce. Ya zo ya aje ta anan, tunda babu mai safayan kin wajen nan sai daga kai sai shi.
A'a, wannan ba patient ba ce. Tare ba aka yi hidiman bikin nan da ita, kuma na ganta har a gidan su Umaira.
Lamarin nan akwai ruɗani. Shi yasa fa wani lokacin ka riƙe ragamar wani abun kai kaɗai babban matsala ce.
Kaga, ka daina dawo da hannun agogo baya. Ni yanzu mafitar kawai nake nema.
To ai mafita tana gare ka. Tunda ka sako ni a cikin lamarin nan, ai dole mu san abin da za mu yi.
Bari kawai in je in ɗauko motar, je mu sa ta a ciki.
Nasir, ka sani idan ka juya lamarin nan a kaina sai ka shiga da na sanin da baka taɓa shigan shi a rayuwa ba.
Amir, ba zan taɓa cin amanar ka ba. Ka yarda da ni.
Shikenan, jika.
Tun da kika so aurenki kika to, na san dama akwai fitinar da za ta biyo baya.
Uncle.
Rufe min baki. In ba haka ba sai in kwakkwaɗa miki mari. Haka kawai ku sa kanku fitina.
Haba kawu. Ka zo baka tambaye komai ba, baka saurari kowa ba, kawai ka zo kanmu ka tsaya kana ta mana ihu kana sababi. Ai sai ka tambaya ka ji meye matsala.
Ke Zuwaira, ni ne nake sababin? To bari in gaya miki. In kun raina Maryam kuna ganin ita mace ce, to ni ba za ku yi min wulaƙancin da kuke mata ba. Idan ba haka ba ko rankace kaf dangi sai sun ji halin da kuke ciki kuma sai sun la'ance ku, mutanen banza, mutanen wofi. Ina mai gargaɗa ku, ina jan kunnen ku. Ku yi gaggawa ku je ku ba ta haƙuri. Idan kuma ba haka ba sai na ci muku mutunci gaba ɗayanku.
Nasir, dama kana nan?
Wallahi dama wani ɗan uzuri ne ya tare ni, kuma shine yanzu na je na dawo.
Ai da sai ka faɗa tun da wuri. Juda yana ga Amir, zai kai ni wani wuri mu dawo.
Wani waje kuma?
In ba ka da lokaci zan je Fahad ya kai ni.
Mu je.
A fito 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 fito, haba Nawas. Haba Nawas, me zan gani haka?
Wata matsala ce ta taso. Kada ka damu, yanzu za mu je mu dawo.
A haba Nawas, ai duk ma matsalar da ta taso bai kamata ka fita yanzu ba.
Idan kuma rai za a rasa fa?
Ranwa kuma.
Kaga bari mu je mu dawo.
A'a da Allah tsaya ka ji, kaga dakata Nawas. Ko ma menene duk ma matsalar da kake ciki bai kamata ka fita a wannan lokacin ba. Mu ya kamata mu wakilce ka, ko ma menene mu je mu maka. Haba Nawas. Wannan fa shine daren amarcinka, wannan shine daren farkonka, dare mafi muhimmanci a rayuwarka. Akan me yasa ba za ka je ka ba matarka kula ba? Me yasa kake haka? Adala Nawas, ba daina wannan zancen da Allah. Haba da Allah. Wannan bai kamata ba.
To, da ke nake, ke da kika sani idan ni kai min kankara sai ne maka kan itace.
Ba ki da hankali ne?
Me aka yi aka yi ki?
Allah ya baki haƙuri.
Da alama social media ta tarwatsa miki ganinki da tunaninki. Saboda ki ita ka niki zo ki wuce baki sani ba.
Saboda na miki laifi na baki haƙuri shine kike nema ki gaya min magana?
Kwarai da gaske. In ban da rashin hankali ki taka niki wuce?
Dakata dan Allah, taro muka zo yi so muke kowa a rabu lafiya. Kar ki nemi ki gaya min magana.
Haba dan Allah, ya za ku dinga faɗa? Sai haƙuri, ina kallon ki take baki ki haƙuri ƙawata, zo mu je.
Zan fasa kwai, mun san shafe-shafe kuma mun san wanka.
Bege da sanki na riƙe ki tsara sakata na bayyana miki ƙauna.
Sakata na sana
Sakata sakata yi cirewa.
Zance na so ka ƙyale.
Sakata sakata yi cirewa.
Ni na wuce na fyalle ba za na yarje ka kai ni can ka baro ba.
Gulbi na so na zurma. In kin
Hajiya Maryam, kin ga wannan abin da yake faruwa da yaran nan duk laifinki ne wallahi. Ya za a yi a ce yaran da kin haife su kamar 'ya'yanki suke, fin ƙarfinki suka yi?
Malam, ka rabu da su. Duniya ce fa. Ta fi bagaruwa kuma jima.
Hajiya Maryam, ba maganar mu rabu da su ba ne. Kin ga a dangin mu rankace kaf ba mu da matsala irin waɗannan tantiran yaran da kike gani. Kuma ina mai shaida muku, ku ba ta haƙuri tun kafin ranta ya ɓaci.
Allah ya baki
Allah ya baki haƙuri. Ya huce ai.
Rahima, ku sani, wallahi ba ku da wacce tafi wannan. Saboda haka ku kiyaye, kar ku kuskura ta yi muku baki. Idan ta yi muku baki, ba za ku ga da daɗi ba. Ina mai shaida muku, kar wannan ruɗin na duniya ya ruɗe ku.
Malam.
Na'am Hajiya.
Na gode. Wallahi tashi zan yi, ka gani shi nake kaina ciwo yake yi ma. Zan shiga in ɗan kwanta.
A'a Hajiya da Allah, in kina jin wata larura ki tashi mu tafi asibiti, Hajiya duba ki.
A'a, ai nurse ma ya turo an duba ta.
To ba laifi, ni ma zan tafi, amma ina mai shaida muku, dan Allah ku riƙa sassauta zuciyarku. Rayuwar nan ba ta da tabbas.
Malam, na gode, Allah saka da alkhairi.
To shi kenan.
Wayata nake nema.
Waya?
A nan wajen aka ɗauke min ita.
To mu gwada kira mana.
Duk wanda ya ɗauki wayan nan yanzu ya kashe ta.
Shine ne ba za a rasa ba a nan.
A fito min da wayata, in ba haka ba zan yi tijara a gidan nan.
Ai ba zai ba sai ka ce wasan kwaikwayo, duk wanda ya san ya ɗauki wayan nan fa ya san kansa ya fito da ita.
Ba ni wayata. Ba ni wayata. Ki bani wayata, ina magana kin mun banza?
Wani irin rashin hankali ne?
Irin wanda na koya ne a gidanku, barauniya kawai kin sace min waya ina miki magana kin mun banza.
Idan na ware jikan tsaba na a gidan nan, na rantse da Allah ubanki ko alƙali ne bai sai karɓe ki ba.
Ai wallahi in kin gana ƙyale ki a gidan nan to kin fito min da wayata.
Haba Bahijja, me yasa kike haka?
Ban kasa da ke ba balle ki azarbabin iba.
Ya zama dole na faɗa miki gaskiya. Ya za ki zo cikin bainin nasi ki ce ta ɗauke miki waya?
Rabu da ita, ki yi duk abin da za ki yi na ɗauka. Kin ji?
Haka kika ce? Ai kwa dole ki fito min da wayata a gidan nan, in ba haka ba zan miki rashin.
Amma dai gaskiya Bahijja ba kya kyautawa. Ke me yasa kike haka ne? Duk inda muka je sai kin nuna halinki sai ka ce wata shedaniya.
Ni ce shaidaniya? To bari a fito min da wayata za ki ga shaidanci ganin idonki. Saboda rainin wayo ki rasa wayarwa za ki ɗauka a wajen nan saitawa?
Ga ma shi nan wayan kamar shi yake ringin ya shiga.
Wannan ba shine wayan da ake nema din ba ake ta ihu a kai?
Shine.
To, uwar bala'i sai ki zo ki anshi wayar taki gashi nan kin zo kina tada mana jijiyoyin wuya.
Idan da kin san irin karatun da nake da shi akan halayyar dan adam, wallahi idan an ce ki min haka ma ba za ki yi min ba. Duk wani rawan kanki da kike yi, duk ina kallon ki. To ina so ki buɗe kunnenki da kyau, da takanin da kika yi, da bangajenin da kika yi, duk akan idona kika wulla wayanki cikin jakana saboda ki mun kazafi ki mun kage.
Haba ka bari da Allah. Ai gaba ɗaya duk wani plan da muka shirya ya rushe. Haba ka bari kaji. A yanzu haka ma ina ƙofar gidan. Na ma kasa ma tafiya ma. Wallahi ina nan ina ta tunanin abin na gaba da ya kamata in yi.
Gashi Umma na miki magana.
Hello Umma. Shikenan Umma, ba matsala, insha Allah zan yi haƙuri kafin a watse daga bikin nan. To shikenan gashi.
Wani abin ke shiryawa ko?
No, wai Umman Umar ce ta kira ni take ƙara ban haƙuri wai kar na tada fitina. Bata san ba a neman kuka ga mai kurmin ido ba. Ba wallahi ido na idan ta sai na tozarta ta.
Na rasa ɓangaren wa ta zo bikin nan. Bana tunanin ƙawar Humar ce. Ni fa da farko na yi tunanin a dangin ta take. Sai kuma na ga ba haka ba. Kin ga su ma ɓangaren Dr. Nawas ba bana tunanin sun santa.
Wannan ni ba abin da ya sha min kai ba ne, ni dai na yi alwashi.
Na san ki fa.
Haba Saudat mari fa.
Ai shi yasa bana so ki bar shi ya tafi a banza. Ki duk yanda zaki ki tozarta ta a taron bikin nan.
Fatiha! Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan. Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne kina sha zaki jikin sa musu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimna'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce na hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka, saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara domin daga kallon ku na
Iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
Garin Abuja a jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a Jamhuriyar Nijar, Maraɗi.
Benin, Cote d'Ivoire, Senegal,
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Na rasa wane ne ya gayyato mana Bahijja wannan hidimar. Alhalin ita Humaira ta fi kowa sanin halinta.
Duk sauran mutanen da suka zuwa kai musu katin gaita.
Amma na tabbata ita ce ta gayyato Bahijja gidan nan. Saboda ta san tana taimaka mata, ta ce akan program ɗinta da take yi na social media shi yasa ta gayyato ta. Kuma yanzu gashi nan tana neman ta haifar mana da matsala.
Dan Allah kada wannan ma ya dame ki. Ai akwai maza ba za su bari ai tashi hankali ba.
Shikenan, Allah ya sa hakan.
Hello? Na ji an ce matan nan sun fara hayaniya, wai har su nawa ne suka rage a cikin gidan ne? Za su kai mota biyu ne? In Abdulhadi ya dawo, ko da su Umar ba su dawo ba, tunda ni yanzu haka ina gab da shiga gidan mama. Eh, sai in dawo, in aka hada da motar Abdulhadi da mota ta, ai za ta isa mu kwashe su a mai da su gida.
To shikenan.
Kuma kaga dare ma ya fara, ya kamata a ce ma yanzu haka gidan ba kowa, duk sun koma gida.
Wato koco, akwai wasu abubuwa da dama da suka faru a hidimar bikin nan wanda ban ji daɗin su ba, kuma sun sa ni zulumi da kokwantan anya ku amincin da ke tsakaninmu babu matsala a cikinsa kuwa.
To ita hidimar aure dama ta gaji haka. Mu dai fatan mu kawai shine Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin to, amma gaskiya da sake bayan bikin nan dole sai na haɗa mu gaba ɗaya mun tattauna. Duk mutumin da ba zai ringa ba mu haɗin kai a cikin mu'amalar gudanar da sabgogin abokantakar mu ba, ya kamata mu tsige shi a ciki.
Wallahi abubuwa ne sun mun yawa kai.
A to ina in ce bayan kwangilar gidajen kana yin kwangilar wani abu.
Hello? Yawa, barka ka da ofisa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai na ga sako. Ina ta yunkurin kuma in yi waya in yi godiya, Allah da ikonsa kuma sai abubuwa suka ɗauke min hankali. Ha, ba komai wallahi, ba komai. Ai sha'anin aiki ne, ba komai. Kuma in Allah ya da ai akwai na yar wata ne fa yana zuwa anytime, wannan ina jin za a samu zuwa insha Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. To, dama gara ma da Allah saka kira ni ofisa. Akwai wata 'yar matsala take dan faruwa haka.
Wacce kuma ya kamata in ɗan yi maka bayanin me yake faruwar. To, wato wani ikon Allah, ita Humairan ce waya ce ake ta yi mata haka da kuma saƙonni na barazana da kuma tashin hankali. To abin kuma sai ya riga ya zama mana wani iri daban ko muke tunanin yadda za a bullo da nake cewa zan same ka tuna sha'anin aikin ku ne. To shikenan.
Gaskiya abin da kuka yi ba ku kyauta ba wallahi, Anti Zuwaira. Sanin kanki ne, kin fi kowa sanin halin da Hajiya take ciki. Ina ita Anti Rahiman take?
Ita yayan ce ta biya maka wannan karatun? Wai me ma yasa tukuna? Akan menene za ku ɗau karan tsana ku ɗorawa Rahina akan wani al'amari? Na me?
A'a, ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba.
Kai baka ga bakin wulakanci da cin mutuncin da suka yi mata a gidan.
Ko kaɗan ba haka danginsu suka yi muku ba wallahi, kuma danginsu ba tsanar ku suka yi ba. Dukkan abin da ya faru a bikin nan babu wanda ban sani ba. Yanzu banda Allah ya takaita.
Kai, dakata. Cire kanka daga cikin lissafi. An faɗa maka ba mu san ciwon kanmu ba ne? Ko kuma mu muka tayar mata da ciwon da yake cikin jikinta?
Ok, yau da yake kuna da manufa, kina cire ni a cikin danginku. To bari ki ji Anti Zuwaira, kin manta lokacin da kike sani in yi wa Nawas magana akan ya auri Safiya? Ko kin manta ne? To in kin manta ni ban manta ba. Wallahi Anti Zuwaira kin bani mamaki. Ai inda halacci, mama ko yankan naman jikinki yake bai kamata ki mata abin da kika yi mata ba. To bari ki ji in gaya miki.
Kai dakata. Duk wanda zai tuhume mu, ai ban da kai, duk wanda zai zarge ni yayi daidai, amma ban da kai. Cakurici cikon benci ta bar makaɗa caca. Me ya shigo da kai cikin ahali? Eh?
Naji, ni ba kowa ba ne ba a cikin gidan nan. Amma Anti Zuwaira ina so ki sani, duk abin da Nawas zai yi wajen kare martabar mahaifiyarsa, ni ma zan iya yi. Na yi mamaki da wai har ke kike min magana akan Hajiya. Ai in akwai wacce ta fi cancanta ta tsaya ta kare martabar Hajiya ke ce. Sai gashi abin mamaki. To bari ki ji Anti Zuwaira, na fi ki daraja da kima a cikin familin nan. Kuma na fi ki daraja waɗanda ya cancanta a daraja a cikin ahalin nan. Kuma magana ce ta gaskiya, ba ku kyauta ba abin da kuka yi familin nan, ba ku kyauta ba, dole sai an faɗa, ai gaskiya ce.
Fiƙe ka fi ƙaya tsini. Warki ce ni daidai ƙugun kowa wallahi ko giwa ta faɗi. Ta fi ƙarfin kiyashi ya jata. ‘Yan rainin hankali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ashi Allah.
Hasiya.
Na'am.
A. Yau kuma bai zama ƙasa ce?
Yau mai zaman ƙasa ce.
Ikon Allah. To banda abin ki ke kuma ada sai ki hau zama ku zauna kan kujera mana.
Nan ma ya isa.
Hajiya Hasiya.
Na zo ne dama in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Ya biki sani ba. An yi haka bana ya faɗi. Na ga uwa amarya mai tawaye ta shigo. To bari zan yi wani tunani ba kuma?
Haka ne.
Hasiya kenan. Ai bari in gaya miki wani abu. Kar ki ji komai a zuciyarki, ni a wajena koma me ya wuce.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Dama na zo ne mu yi magana da kai akan Humaira.
To, ina jinki.
Abu biyu ne zai hana Humaira zaman lafiya a cikin gidan mijinta.
Kamar yaya?
Lokuta da dama ba ma iya bacci ni da Humaira. Zuciyoyinmu suna tafarfasa. Amma takan roƙe ni kada mu sanar da kai damuwar da muke ciki. Ta roƙe ni cewa ko da bayan ta rasu, don Allah kada in bari a yi shari'a a kanta.
Ko da bayan ta rasu?
Ƙwarai kuwa, haka ta faɗa min.
Baka kyauta mun ba Nasir.
Kana neman jefa ni a bala'in da ban san hawa ba, ban san sauka ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Amir. Wallahi ba da wani manufa ne hakan ba. Nawas ɗin ne da kanshi ya tura mu gidansu.
Kaga, kai sauri mu san yadda za mu yi daga wannan kafin wankin hula ya kai mu dare.
Ka kwantar da hankalinka, insha Allah zan dawo, babu wani abu. To shikenan.
Bismillah, assalamu alaikum. Mu je ko?
Wai me ke faruwa ne wai?
Wallahi wa'annan mutanen ne suke ɗaga momi hankali har jikinta yana nema ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
No, da ke jikin ma da sauƙi, har ta sha magani ma ta ɗan samu relief. So mu je can ɗin kawai.
Yanzu can gidan amaryan za mu ce?
Eh, gidan amaryan za mu koma.
Okay.
An kira wayarta tana ringing. Kai uwa za ka taɓa ka fasa. Sai ka dawo ka riƙe waya.
Waye?
Ni ce.
Ke cewa?
A'a, Nasirin bai faɗa maka akwai wacce za ta zo ta ɗau abinci ba ne?
Shi Nasir ɗin ne ya ce miki zaki zo ki ɗauki abana?
Kamar ya shi Nasirin ne ya ce min zo in ɗauki abu, uban me ake koyewa a cikin nan ɗin da za a ce ba zan shiga ba? Kai kauce da Allah. Me kuke koyewa ne a cikin ɗakin da kowa ya zai ce wai ba za a na gaya ma wayata zan ɗauka, wayata zan ɗauka, ka kika ban hanya na wuce. Abin da kuke koyewa kenan. Namiji kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ci gaba da neman wayarki.
Wallah ban ga komai ba. Ba abin da na gani.
Ba dai wayarki kike nema ba?
Wallah ƙarya ma nake.
Ci gaba da neman wayarki.
Na Allah ka taimaka min in tafi, wallahi ban ga komai ba. Ka taimaka dan Allah. Ka taimaka wa rayuwata.
Kin ga abin da kike so ganin.
Dan darajar iyayenka da kana son ka gama da iyayenka lafiya, ka taimaka min fita.
Kar ki damu. Mun zama mu uku.
Ni.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Sharif Muhsin Mai Kurungus, shugaban kamfanin Mai Kurungus Islamic Herbal Medicine Center. Wannan cibiya tamu muna ba da magunguna kamar idan mutum an masa sihiri, ma'ana wanda da Hausa muke cewa jifa, an jefe shi ko a harkar kasuwanci komai nasa ya lalace, ko kuma akan harkar gwamnati, kana aikin gwamnati wasu mahassada sun saka ka a gaba komai ya lalace maka. To insha Allah da yardar Allah muna warware shi da ayoyi na Alkur'ani da kuma koyarwa ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. To don haka muna yin wannan taimakon. Sannan kuma ina mace ita ma wacce ita tana tare da mijinta lafiya, wata kuma a waje ta zo ta janye mata hankalin mijinta. To insha Allahu rabbi idan ta tuntuɓe mu za mu ƙwatan mata mijinta, mu danƙa mata a hannunta da ikon Allah shi ma. Sannan kuma akwai ɓangaren magunguna, muna ba da magani na sanyi idan kana da sanyin mara ko kuma sanyi na infection wanda ka ɗauka ko a gurin banɗaki da sauransu, to shi ma insha Allahu rabbi muna ba da wannan magani. Sannan kuma ɓangaren maganin ulcer, shi muna da maganin ulcer ingantacce tatacce, muka yi editing ɗinsa, muka gyara shi, muka yi sealing ɗinsa shi ma insha Allah a wannan cibiya tamu ta Mai Kurungus, to insha Allah shi ma akwai shi. Sannan kuma ina mata, matan aure, Su kansu muna da magunguna da muka tanadar musu, musamman amarya sabon aure. To shi ma wannan idan ta neme mu, haɗi ne ingantacce wanda ba sai na saki sirrin a ciki ba. To insha Allahu rabbi, da shi kansa miji, shi ma ango, shi ma in ya neme mu akwai maganinsa shi ma wanda za mu ba shi. To insha Allahu rabbi, ɓangaren kuma istimna'i kamar wasa da al'aura, shi ma yana cutar da ɗan adam. To insha Allahu rabbi muna da wannan maganin shi ma a wannan ɓangaren. Da sauran dai dukkanin dai ɓangarori dai, in dai ɗan adam yana da rai yana rayuwa ya shiga matsala, to insha Allahu rabbi Allah ya hore mana yanda za mu mu zama silar fitarsa daga cikin wannan matsala. Ba mu muke yi ba, ikon Allah ne. Allah shi ya yi wannan baiwar. Sannan kuma mas'ala ta aljani. Aljani ko a nesa kake, muna nan Kano, kana Nijar, insha Allahu rabbi za mu yi masa izini mu kore shi da ikon Allah, insha Allahu rabbi. Sannan kuma wannan cibiya tamu muna da rassa, kamar akwai a kasuwar Tarauni, nan ma akwai reshe na, duk wanda ya shigo kasuwar Tarauni zai same mu. Sannan kuma akwai reshe a nan Yahaya Gusau, titin nan da zai dawo da kai wajen Legal, kuma zai fito da kai nan waje inda za ka yi kwanar Ganduje. Sannan a cikin gari akwai Treo Plaza nan Mandawari, tana opposite police station ɗin nan. Sannan kuma a nan Ɗorayi sabon titi, inda za ka yi Ɗorayi ƙarshen waya, to daidai gada daura da wani gidan mai na IMG, to yana kallon plaza da muke saman bene kusa da studio ɗin Malam Abdul Ja'in. To mu ma muna nan kusa da shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lambobin wayan mu da ga su nan muna da su a kan sikirin, to insha Allah rabbi dai an ɗauka to za a same mu. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta! Eh, a shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi ɗin za mu ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo, mu ma fa a nan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi. Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne Amasco Engine Oil. Juye sai da shi.